A'a, sai dai ka ce na sake ki saki ɗaya. Idan kana so bayan ta gama iddarta za ka kuma cewa to ka sake ta. In kana so ka haramta wa kanka ne ita kwata-kwata, shikenan. In kana so ka dawo da ita kuma tana cikin iddata, dole za ka dawo da ita, domin a shari'ar musulunci ba a yarda dan kayi saki mace ta tashi ta tafi ba. Ci akai ku zauna da su, ku zauna da su, ku ciyar da su, ku shayar da su. A wannan hikima ta manzo sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana, zaki wanka, zaki kwalliya, zaki ci abincinki. Namiji yana shiga yana fita yana gani, wala Allah zuciyarsa ta tausaya miki ko ta yi sha'awarki, a dawo ya ce ai na mai da ke. Wala Allah kuma yanzu da ake kin a zauna a gida, kin tafi gidan da kina na an yi saki ɗaya, kin yi jini ɗaya, kin yi biyu, kafin ki ƙara saki shiga na uku ko ki gama shi, namiji ya ce ai ya dawo da ke. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce at-talaqu marratan, ƙa'idar saki sau biyu ne, sau biyu za a yi ko idan ya wuce haka ya zama bidi'a, bidi'a ne. Allah subhanahu wata'ala ya samu ƙauracewa irin waɗannan. Allah ya ce fa imsakun bi ma'ruf, ko ku riƙe da ma'arufi da kyautatawa, ko kuma ku bashi, au tasrihun bi ihsan, ko ku saki a cikin kyautatawa. Kada a yi wulaƙanci ma idan za a yi sakin, a saki a cikin kyautatawa. Za ka saki matarka, ba a yadda ka sake ta bayan ta yi jini ta yi wanka ka kusance ta ba. Wannan ba saki ne da kyautatawa ba. Baka sani ba wala Allah kusantar da kai mata ko ta samu rabo. Saboda haka a wannan lokacin za ta yi zaman idda na tsawon wata nawa ne ko shekara nawa. Akwai matar da idan ta haihu ba ta yin jinin haila sai ta yaye. Idan aka samu haka, kaga matar ka za ta ɗauki ciki wata 9, daman ba ta haila. Wata matar kuma za ka ga tana ɗan tracing na haila, wannan Allah ne ya halicce ta da haka. Idan ta haihu za ta ɗauki ciki wata 9, sannan za ta shayar wata nawa? Wata 24. Can wata aya ta ce wa hamlu wa fisalu salasuna shahara. Wata aya ta gaya mana cewa da ciki da reno wata 30, shekara kusan 3 kenan ko? Wata kuma sai ta je ta ce hamalatu kurha wa wada'atu kurha wa hamluhu fi amaini. Wata ta aya ta ce mana a'a, cikin ai wa fisaluhu fi amaini, yayi cikin shekara 2. Ka'idar shan nono shine shekara 2. To kaga duk da haka dai in aka hada da shekara 2 da wata 9 ana samun wata 31. Wannan shekara 2 wata 24, wancan ciki ɗaukan ciki reno wata 9, cikin na 10 Allah ya ba da haihuwa. To wannan shine ya zama na mai zalunci ga mata. Sai manzo Allah ya shimfiɗa hakan nan, ba za ka kusance ta ba in ta yi tsarki, in dai niyyar saki kake ka je kawai ta yi tsarki to sakata a nan, ba ta da matsala da kai. Amma duk da haka sai aka ce to amma sai ta yi menene, tarabbusu salasata ashhur, su zauna zaman idda wata 3. Wata 3 za su yi suna idda. A wannan malamai suka yi bayani a cikin zaman wata 3, trace ɗin mijinta, adadin yawancin mani da namiji yake ba wa mace ya haɗu da kwanta a samu ciki. Idan aka yi wata 3 nan, daman matar Allah bai sa ta samu ciki ba, mani nan yana jikinta sai kai wata 3 nan ba a rasa alamarsa a jikin mace ba. Don haka hikimar Allah ta ce idan aka yi saki sai an yi idda ta wata 3, mahaifa ta wanku gaba ɗaya babu wani trace namijin baya, sai a tafi aje a sake wani aure. Idan Allah ya sa ba za a koma ba, in kuma za a koma Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ba saki 3 bane sai a samu a koma. Idan saki 3 ne kuma ba za ta koma wurinsa ba, ba za ta halatta a gare shi ba har sai ta yi aure, ta auri wani. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce mana wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Yana jan kunnen mata, bai halatta a gare su ba su ɓoye wani abu da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. Kada su ɓoye wani abu. Wata matar dan zalunci tana da ciki, idan an sake ta ba za ta faɗa ba, ko ba za a faɗa ba, sai a ce rai ya ɓaci da sauransu, sai a yi shiru a ce zai gani, ai idan na haihu zai gani. Wannan zalunci ne. Wata kuma ba ta da cikin, sai ta ce tana da cikin. Saboda me? Saboda Allah ya halatta a ciyar da ita, a shayar da ita, dan ta samu dukiya, san duniya ya shiga ranta, sai ta faɗa ta ce ai cikin ne da ita, ta ki faɗa cewa ai ta yi iddar babu matsala. A'a, wata kuma sai ta ce ta yi iddar amma tana da ciki, gashi nan ta yi ƙuru'i guda 3, Amma sai ta ce ai ciki ne da ita, saboda me? Kawai a wahalar da miji da jahilci da rashin ilimi da rashin tsoron Allah. Domin waɗannan abubuwan suna yin tasiri akan bayi. Rashin tsoron Allah zai hana ka bi dokar Allah da ya shimfiɗa maka, sannan jahilci ma zai hana ka ka bi dokar Allah da ya shimfiɗa maka. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan sun yi imani da Allah to kada su ɓoye da ranar alkiyama, kar su ɓoye abin da Allah ya halatta. An kana da ciki ka faɗa, ina da ciki aka sake ni, wata ɗaya ne, wata biyu ne, wata uku ne, kaga idda ka dole sai ka haihu sannan za a samu yin idda. Ran da mace ta haihu aka sake tana da ciki to ta yi idda. Ran da mijinta ya mutu ba tana da ciki, idan ta haihu ta fita daga me? Daga takaba. Domin mai takaba dama ai kwana 40 ce ma, wannan idda ita ce kwana 3 ake haɗawa, ake cewa wata 4 da kwana 10 shine tsawon adadin yadda za a ce mace ta gama idda kuma ta gama takaba, 4 da kwana 10 ne, amma wata 3 shine idda. Mu koma baya da malamai suka yi magana akan salasata quru. Salasata quru, wasu suka ce tsarkin ne yake nufin quru, wasu kuma suka ce a'a hailar ce take nufin quru. To ala ayi halin sahabbai sun tafi akan magana akan haila. Manyan sahabbai ciki da sahabbai khulafa rashiduna sun tafi akan haila ake nufi, mace ta yi jini uku. Ta yi jini uku shine mahaifarta ta tsarkaka daga mijin baya, ta ba ta damar ta zo ta yi aure. Jini ukun nan hikimarsa, mun faɗi wancan hikima ta likitoci da likitancin Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya halicci likitancin duniyar ko? Ta tsarkake trace namiji, sannan kuma a duba a ga babu cikin, babu komai. Rashin yin idda zai sa mace ta ɗauki cikin wani ta kai wa wani, ba a sani ba. Ciki ya shiga yau ya shiga ma, da kin fito ki ce ai ni ba wani abu, ba ni da komai, ba ni da komai, kawai ki je ki faɗa ki ce za ki aure ba tare da kin yi idda ba, kin kai haramun, kin kai wa wani ɗan wani ko? Ya ba shi damar zai ci gadon wanda ba Allah ne ya halatta masa ba. Idan kika tafi da cikin wani, kin tafi da ɗan da ba ɗansa ba ne, za ki haife shi a gidansa, kin cuɗa masa nasal, kin cuɗa tsatso, za a ci gadon da bai halatta ba a nan. Sannan kuma ga cin dukiya ta duniya, kin ci haramu wanda ba Allah ne ya halatta miki ki ci ba. Kin zo kin tafi da wannan, ya za a yi da wannan al'amari? Allah kaɗai shi ya san yadda zai warware shi. Don haka hikimar idda tana da yawa a tsakanin mata da maza idan aure ya samu matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa bu'ulatihinna haqqu an yaridduhunna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya ce su matan mazan ne ya kamata suke da haƙƙi su mai da su idan sun sake su, suke da haƙƙi su ce mun dawo da ku, ba wani ne zai nemi dawo da ku ba. Wanda ya saki shine yake da haƙƙin dawowa, kamar yadda saki yake a hannun miji tsakaninsa da mata. Idan ta san ya sake ta, ta saku. Dan ko miji zai rubuta takarda ya ɓoye, bai sani bai gaya mata ba, ya ƙi gaya mata, to ita bata san ta saku ba fa, bata sakun ba. Sharaɗi sai ta gani, in tana bincike ta gani ta saku. In kuma ɗaukowa ya kawo wa iyalinta, waliyanta, aka bayyana mata ita ma, aka ce mata to gashi takarda ya kawo kaza kaza ya saku. Amma da zai shekara ya rubuta na sake ki saki ɗaya, ya je ya ɓoye a cikin safe ɗinsa, bai nuna ba, bata saku ba. Ta ta zaman ta harkar ta take. In yana tunanin ya sake ta saki ɗaya saura biyu, to bata saku ba. Amma idan ba ta gani ba, ba wani abu. Amma in ta gani, da zarar ta ga ya sake ta, ya zo kuma ya ce shi ya musa bai sake ta ba, wannan yana kaiwa ga har shari'a. Ana zuwa ya sake ta, ta ga takarda a ɓoye, ta ɗauka ta karanta, ta saku a shari'a. Amma wani azzalumin sai ya je ya ce ai ni wallahi a ina to na sake ta, ni na baki takarda ne, ni na kawo miki takardar ne. Ai ta takaddama, a tafi shari'a, ai ta fama. Idan ba a samu alƙalai masu adalci da hukuncin Allah ba, sai a samu matsala. Irin waɗannan zaman Allah ya kiyashe mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ba'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. In suna so a zauna a yi sulhu, to su ne ya cancanci su ce sun dawo da mace wacce take sakakkiya ta kuma dawo. In an sake ki kina cikin idda, da miji ya ɗau waya ya buga ya ce salamu alaikum, kin ansawa alaikum salamu, na dawo da ke, kin dawo, kin riga kin dawo. Sai dai a samu wani sharaɗi da Allah subhanahu wata'ala da manzon sun yarda mana da shi. Wannan sharaɗi shine ake cewa hul'i. Hul'i shine wanda mace za ta kai ƙara, Wallahi ba zan koma ba, ina so in rabu da shi kwata-kwata, tunda ya dama ya sake ni. To ko bai sake ta ba ma tana iya ta kai ƙarar wannan hul'in ya shiga. Hul'i shine kin je kin kai wa alƙali, kin ce ina so in rabu da mijina, aka zo aka zuba magana, dalili kaza dalili kaza, baya ci da ni, baya shayar da ni, gashi ba shi da lafiya, akai kaza akai kaza. To sai alƙali ya ce to ki kawo sadaki. Ya bata sadaki 50,000 wala Allah, ki kawo ki bashi sadakin sa ya je ya auri wani. A'a, ya kashe mata kuɗi miliyan kaza. Sai a zauna a yi maslaha, jin daɗin da ya da ita shekara kaza, to ba shi kaza a cikin kuɗin, ba shi kashi kaza, ya tafi ya je ya aurensa. Wannan shine ake nufi da hul'i, kin fanshi kanki, kin fanshi kanki, kin rabu da shi. Amma in ba haka ba, duk zaman da zaki in bai sake ki ba, ba sakakkiya ba ce ki. Akwai azzaluman da suka haka. Akwai wata shari'a da na ji ba a yadda an kai ta magun alƙalan ba, mace ce ba sa tare da mijinta ya kai wajen shekara 10, kuma ta manyanta, dattijuwa ce. Sai ya zo ya mutu. Da ya mutu sai aka ce wai za ta yi takaba. Ta ce takaban me zan yi? Baya tare da ni, baya mu'amalar aure da ni, ba ciye da ni yake ba, shayar da ni yake ba, ‘ya'yana suke mun kaza, suke mun kaza. Sai wai abokinsa ya taso ya ce ai wallahi bai sake ta ba, ai ya gaya masa bai sake ta ba, sai ta yi takaba. Matar ta dinga Allah ya isa, ita an takura mata, an wahalar da ita a duniya, sannan yanzu miji ya mutu a ce wai ta zo ta yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. To irin waɗannan abubuwan na zalunci suna faruwa a al'ummatan wannan rayuwa ta yanzu, rashin tsoron Allah da jahilci. Sai kaga kamar riba ka ci akan takurawa mace, wannan kuma ba riba ba ce. Maza Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Annabi ya nuna kirjinsa, ya nuna ya ce ni ne mafi alkhairi ga ahalina, wanda kuma kowa al'umma ta khairukum khairukum li ahli, ya ce mafi alkhairin kuma mafi alkhairi ga ahalinsa, ya tausaya masa. Har manzo Allah ya je hajjatul wada yana ta magana, istausu lin nisa'i khaira, ku tausasa wa mata, ku tafi da su akan alkhairi, fa innakum wa innahum anunna awanun alaikum, su mataimaka ne akan kanku. Akhastumuhunna bi kalimatillah, kun ɗauke su da kalmar Allah, kuka je kuka nema a baku su. Wace kalma ce ta Allah? Kun ba su sadaki, wanda ma an ce ku ba su sadaki su, kun ba su an karaba. Amma sai a zo sai zama ya shiga wani yanayi, sai zalunci ya shiga ciki, a samu ruɗani. Ita kuma rayuwar ta duniya, duk inda aka samu gidan aure babu kwanciyar hankali, babu tafi da shi akan shari'ar musulunci, duniyar gaba ɗaya sai take juyewa, take lalacewa. Gidan auren nan shine tushen rayuwa. Domin me? Wajen Allah fa ta yi waje ala bainakum mawadda wa rahma. Allah ya saka muku me? Ƙauna da tausayi. Don aka ce babu ƙaunar saboda Allah, babu tausayin saboda Allah, me zai faru? Lalacewa. Tun daga nan sai a samu matsaloli. An haifi 'ya'yan babu ƙauna a ciki. Wani namijin zai je ga matarsa tana zumbure-zumbure, babu ƙauna a ciki, babu rahama a tausayawa. Wani ba zai tausaya mata ba, wahala da take sha, zai hana ta abinci, zai hana ta abin sha, zai hana ta sutura, amma me kullum so yake ya je ya sadu da ita. Wannan akwai tausayi a ciki? Babu tausayi, ba ta da energy, ba ta da ƙarfin da za ta kula da shi, amma shi kuma ga abin da kawai yake nema a gurinta, saboda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tausaya mata ba, shi kawai gani yake haƙƙinsa a gurinta shine wannan haƙƙin, ya je ya biya buƙatarsa, babu ruwansa. Wanda a biyan buƙatar ma annabi ya ce me ku tsagaita, ku bari su biya buƙatarsu kafin naku a shari'ance. Abubuwa ga sunan da suka lalace a rayuwarmu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gyara mana al'ummarmu, Allah ka datar da mu, Allah ka tausaya mana, ka gyara mana rayuwar nan. Ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce mazan nan su ya kamata su dawo da su idan sun kasance sun yadda da za su tsaida hududin Allah a kansu ko? Ya ce wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce matan nan suna da hakki a kanku kamar yadda kuke da hakki a kansu da sanayya bayyananniya da kyautatawa. Ku ji tsoron Allah, ku yi musu hakkin da Allah ya ce kuna da shi a kansu, to kuma sai kun yi ba su hakkinsu a kanku da Allah ya ce. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sukan yi kwalliya.
Wani sai ya ce wane ina za ka ne, tafiya za ka yi ne, a'a wane baƙi za ka yi ne, za ka karɓi baƙi daga ƙasa kaza ne. Ya ce a'a ba don komai ne ba, saboda matata ne kwalliyan nan. Saboda me? Wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da hakki a kanmu kamar yadda muke da hakki a kansu. An ce kai wa miji kwalliya, ka sa turare, ka yi ƙunshi, ka gyara, amma shi kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba, yana yawo daƙal-daƙal. Akwai matar da ta kai mijinta ƙara a raba aure zamanin sahabbai. Da aka kawo shi, wala Allah na manta wanne sahabi ne daga cikin khulafa'ur rashidun, aka kawo mijin da ya zo aka gan shi tuzuzu gashi nan, gashin baki, gemu ya yi yawa, duk da dai a lokacin ana tsaye da gemu baya taje gemu, gashin kansa ma duk ya yi yawa, ga kayansa baƙiƙirin. Sai aka zo aka ce mata ta zo, da ta zo aka ce ga mijinki ya zo, me kika ce kina so? Ta ce so nake a raba mu. Aka ce to ka ji abin da take so. Ya ce shi kuma yana son matarsa. Ta ce ita kan ba ta son sa. Sai aka yi mata dabara, sai aka ɗaga shari'a kamar yadda masu shari'a mu suke yi yanzu, sai aka ɗan ɗaga, to ku dawo lokaci kaza. Tana fita sai aka ce masa ka je ka yi aski, ka aske wannan gashin baki, ka aske kan nan, ka taje gemun ka, ka ringa wanka, kana sa turare. Lokaci kaza ku dawo, amma a matsayin ka je ka yi wannan gyara da aka ce maka. Ana dawowa da ta kalle shi ta fakaici ido, ta kyallata ta kalle shi, sai aka ce to ga mijinki ya zo yanzu, zo ne aka ana zancen rabuwar aure ko yanzu za a raba, alƙali zai iya yi wannan rabuwa. Sai ta ce a'a, tunan kai daɗe, ai a ƙyale auren kar a raba. To wannan hikima tunda Allah ya ce a yi tsafta, a yi tsafta, manzo Allah ya kawo tsafta. Inna Allah ta'ala tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, ba ka ba aiki sai tsarkakakke, da tsarkin niyyarka da tsarkin jikinka duka Allah ya gaya maka. In za ka yi alwala ka kama ruwa yadda Allah ya ce ka kama ruwa sosai ka tsarkake, kada ka bar trace na fitsari ma ya taɓa kafarka, duk wannan haramun ne. Domin manzo Allah ya je wasu kabarurruka, yana tafiya sai ya ga kabarurruka. A mu'jiza ta annabi ya ga abin da yake cikin kabari, kabari yana ta cin wuta, yana ta cin wuta, ana ta azabtawa. Can ma ya ga ana ta ci, ya dinga addu'a, yana addu'a. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi menene? Ya ce wancan kabarin ana azaba shi ne saboda me? Baya kula da fitsari. Idan zai yi bawali baya kula, sai bawali ya tsatsalla a jikinsa, sannan sai ya zo ya ɗora alwala. Kun ga alwala ba ta yi ba, sallah ba ta yi ba, sai ake masa hukunci a kabari. Wancan kuma aka ce manzo Allah ya ce wancan kuma shi yamshi bin namima, yana tafiya da munafunci ne a tsakankanin al'umma, yana tafiya da munafunci, ya haɗa nan ya haɗa can, ya je can ya kai can ya je can, irin wannan abubuwa. Shi kuma na uku aka ce shi kuma wancan fa ya Rasulullah ya ce shi wancan yana da wata mahaifiyarsa bai kula da addinin ta ba, tana tare.